Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Arman, kashi na biyu. Da misalin ƙarfe 5 na yamma ya shigo gidan, sosai ya mata kyau cikin riga ash da black ɗin jeans. Ita ma ta yi kyau cikin atamfarta doguwar riga, ta sa malaha ta yi ɗaurin ɗan kwalinta tare da fito da gashinta baya. Sosai ta yi kyau. Arman ko kasa daina kallon ta idan ba ƙaramin kyau ta mishi ba. Bayan ta shigo gaban mota ta ce, "Ya na shirya, mu je ko?" A ta ya ce, "Haka zaki je gashin kanki da a waje, kuma wannan ɗan mitsitsin mayafin shi zaki yafa? To ki je ki sanyo hijabi." Kamar za ta kuka ta ce, "Don Allah ya ka bari mu je, har fa na shirya, kuma idan na koma ina ganewa za ta yi da inda za mu. Baka ga mayafin ma a jaka na sa shi ba? Za ki ji a fasa fita walla muddin haka za ki fita. Haka za ki fita gardawa suna gane miki gashi, ke ko kishin kanki ma ba ki yi?" Ya kuma ya furke saman kai ta ce, "To yaya, na rufe kan, please kaka ƙara cewa wani abun." Ba dan ran shi ya so ba suka tafi, don yana bakin cikin mutane su dinga gane mishi jikin Aira. Dan shi kaɗai ya san kalar so da kishinta da yake. Wuraren shaƙatawa sosai ya kai ta, sai murna da farin ciki take. Tabbas farin cikinta ya dawo, rabon da ta shiga farin ciki haka tun tafiyar shi London kimanin wata 2 kenan. Hanyar ta dawowa a mota ya bata kyauta a ɗaɗɗan zoben gwal ɗin da ya siyo mata. Sosai ta farin ciki da murna, sai godiya take mai, shi dai murmushi kawai yake. Suna isa suka fito, hannunsu makale da na juna, sai dariya take da farin ciki. Tana zabga mai godiya. Daidai za su yi ga falon inna, abu na fitowa sosai gabanta ya faɗi. Cikin dabarbarciya ta fara ƙoƙarin ƙwace hannunta. Ya riƙe gam tare da galla mata rara kamar za ta kuka ta ce, "Ka sake ni." Ƙara riƙe hannunta yi. "Kallon za ki gane kuranki," abu ya mata tare da wucewar shi. Sosai ne mamakin ganin Arman bai ko gaishe da abban ba, sai ma kau da kai da yi. Abba na wucewa Arman ya galla a rara ya ce, "Ita kuma wannan rikicewar da kika yi ta mece ce kamar kin ga mala'ikan mutuwa?" Cikin muryar ina ta ce, "Yaya Abba." Zaki ya ja tare da sakin hannun ta wuce ya fasa shiga gidan. Durkushewa ta yi ta fashe da kuka, ta san ba ƙaramin hukunci za ta fuskanta a wajen Abba ba. Ga kuma shi ma ya Arman ɗin ya tafi, kamar fushi ma ya da ita. Tana cikin kuka da zo tare da tattaɓa ta ce, "Ya Aira, Abba ya ce ki zo yanzu yanzu nan ki same shi a babban falo. Idan kika wuce minti 5 kin san sauran." Cikinta ne ya ɗori ruwa jin Abba yana kiranta. Cikin kuka ta kalla da ta ce, "Na shiga uku Haidar. Abba duka na zai yi ko?" Sai ya jiya ya tashi ta bashi tausayi. Girgiza mata kai ya ce, "A ya Aira, ni dai kawai cewa yake zo. Kuma kin san Abba baya son ya kira ɓata mai lokaci, ki taho mu je." Shahada ta ta miƙe tare da jan kafafuwanta wanda da ƙyar suke ɗaukar ta tsabar tsoro. Sosai ta tsorata ganin Abba na Safa da Marwa a falon. Tana shiga gabanta ba abin da yake sai faɗuwa. Jiyawar da za ta yi ta ji Abba ya ɗauke ta da wani gigitaccen marin. Da sai da hankalinta ya gushe na ɗan lokaci kafin ta ɗago ya ƙara kifa mata wani marin. Ihu ta fasa tare da durƙushewa tana kuka. Kebul ɗin wayar wuta ya ɗauko ya nufe ta tare da lafta mata ɗaya. Azabar da ta riƙe ta saka ta ƙara sakin wani kukan. "Na shiga uku, zan mutu." Mama ce ta taso hankali ta ce ta riƙe kebul ɗin. Ta ce, "Don girman Allah Alhaji ka haƙuri, kar ka dake ta da wannan abun." Abba ne ya juyo kalle ta ya ce, "Zainab, ki rabu da ni. Wannan yarinyar ba ta jin magana, ki bani na koya mata hankali." "A'a Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri. Ka zauna tukunna, me ta yi ne?" Abba na wuce ya zauna ya duba da take kuka wiwi. Ya ce, "A ɗiya kukan nan yanzu yanzu nan." Cikin sauri ta haɗiye kukan, sashe sheka take. Cikin daka tsawa ya ce, "Ɗago ki kalle ni munafuka." Idan ta jabe jabe da hawaye ta kalle shi ya ce, "So nawa zan raba ki da ɗan iskan yaron nan? Ban raba ki da shi ba?" Tana shesheka ta daga kai. "Buɗe baki zaki ki min magana. Ka raba mu," ta faɗa a rarrabe. "Fine, kin san da haka kuma shine kika ci gaba da mu'amala da shi ko? Wato ba kya jin magana ta, kin raina ni ko?" Cikin kuka ta fara girgiza kai ta ce, "Dan Allah Abba ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Wannan ya zama last warning da zan ƙara ganin ki da yaron can. Duk irin hukuncin da nake miki, ki yi kuka da kanki, kina ji na ko?" Cikin sauri ta dago ta ce, "Na ji Abba." "Ki tashi ki ban wuri, sakarya kawai wata bata san ciwon kanta ba."
Haɗe da gudu Aira ta ruga ta cikin ɗakin su, tana zuwa ta baje a kan gado ta ci gaba da kuka. Amma da wani su suka yi ta lallashin ta, amma kamar ƙara zuga ta suke. Mamako da mami sosai ba sa jin daɗin wannan al'amarin nasu, musamman Abba da ya fi ɗaukan zafi. Ba wanda ya kuma yin magana cikin su mami. Mami ta ce da tsawon cikin da ta ɗakin ta jima tana hawaye. Ta san duka ita ce silar raba wannan yan uwa, gashi kuma ba ta jin daɗin yadda kullum yar tata ta zama kamar jaka akan Arman. Kullum abu cikin dukan ta yake, amma kamar ma ƙara tunzura ta yake. Haidar ne ya shigo. Tashi ta goge hawayenta ta kalle ta ta Haidar, je kaka kira min Hajara. To mami, ya faɗa, ya samu Aira na kuka amma na lallashin ta. Ya ce ya Aira, mami na kiran ki a ɗakin ta. Kira mai kai ta tashi tana goge hawayenta ta bishi. Tana zuwa ta zauna gefen gado. Mami ce ta kalla Aira ta ce ba muri za mu magana. Yana fita ta kalla Aira ta ce ke yanzu Hajara haka zaki ta zama kin mai da kanki jaka a gida ko? Kowa yana zaune lafiya amma ban da ke. Tunda kika san mahaifinki baya son tarayya ki da shi. Me na liƙe mai? Ubanki ne shi da ba za ki iya rabuwa da shi ba, ko kuwa kin fi son kullum ke kaɗai a riƙa jinki da mahaifinki? Na rasa uban me yake baki, duk kin bikin liƙe mashi sakarya kawai. Sai ki je ki ta yi ai tunda ba kya san tunda baki san ciwon kanki ba. Aira da duk abu ya tunkushe mata, ga abu ya gama lafta mata duka, ga mami ta hauta da faɗa. Tashi ce tana kuka ta fita ta waje ta fa ɓangaren gabaki ɗaya ta koma ɓangaren inna. Garanta ta haye. Ba abin da take yin ba kuka ba, shin ya za ta yi da rayuwarta? Me ya laifinta ita da Arman kan gabar da ke tsakanin iyayensu? Ga ya gama jibugarta, ita ma mami za ta hauta da faɗa. Sai ta gama kukanta ta gode Allah ta ce ga shi ma yaya Arman ɗin ya yi fushi da ni. Ya kuke so na yi da rayuwata? Ta faɗa tana wulli da fulo ta ƙara fashewa da wani kukan. Tun ban san kaina ba na shaƙu da kai yaya Arman, wacce ba zan taɓa iya misalta ta da komai ba. Tun ban san kaina ba shaƙuwar da ke tsakanin babu wanda zai iya raba mu. Ko da za a dinga tsaga naman jikina ana barbaɗa taro da barkono, ba zan taɓa iya rabuwa da kai ba. Kuka ta ƙara fashewa da shi, ta waya za ta da rayuwarta ne. Na ranar bacci ƙauracewa idanuwanta ya banda kuka babu abin da take. Sai wajajen asuba sannan bacci ya ɗauke ta. Arman kuwa kai tsaye gidan hutun shi ya nufa. Kwance yake akan makekin gadon shi da komai na ɗakin fin da gabaki ɗaya. Manne yake da hoton Aira, wasu tun tana yarinya, wasu kuma da girmantu, wasu kuma da girmanta, wasu tare suka ɗauka, wasu kuma ba tare suka ɗauka ba. Wannan tsoron na mahaifinta da na gani ƙarara a ƙwayar idanuwanta, tabbas wata rana za ta iya ruguza alaƙar mu. Abinda ba zan taɓa jura ba kenan ko sama da ƙasa za ta haɗe. Ko ana guguwar menene ba zan taɓa yarda a raba ba mai cutie. Ina son ki sosai, ina jin ki har cikin kokon zuciyata, ba zan iya rabuwa da ke ba. Domin son ki a jinin jikina yake. Tunaninta bai taɓa barin kwakwalwata ba daidai da sakan ɗaya. Me yasa Abba yake son raba me muka yi musu? Ina ruwanmu da rigimar su? Can ya numfasa saboda bai saba doguwar magana ba ya ce, kar fa aje kuma ita har yanzu kallon yaya kawai take min. Kar ta ce kuma ba ta so na. Wulli da laptop ɗin da ke gaban shi ya ce ina ba zai yiwu ba. Haka ya ta zirga-zirga ya kulla wancan ya kunce wancan. Ganin kanshi ya fara kullewa ya tashi tare da ɗaura alwala ya fara jera salloli. Da a da shi akan Allah ya bashi Aira dan shi kanshi ya kasa gane wannan wace irin jarabawar so ce Allah ya ɗora mishi akan yarinya karama. Washe gari kasancewar wukiyan ne a ɗaki ta yini. Ko waje bata fito ba, tun ina na tambayar me aka mata ta rabu da ita. Sosai take baza ido ganin ko ya Arman zai zo, amma shiru. Hawaye ne ke zariya daga idanuwanta. A zuciyarta take cewa to yaya ni kuma mene maka kake fushi da ni? Zaune suke a makeken falo shi da mahaifiyar shi, magana take mai amma kwata-kwata hankalin shi baya gurin. Sai da ta dafa shi ta ce Arman, da kai fa nake magana, tunanin me kake? Ba komai momi, ina jinki. Mun kawai ta ce, sannan ta dora da cewa son magana da na saba faɗa ce dai zan kuma maimaitawa. Ka duba ka ga Arman, sa'annin ka duk sun yi aure.
Wasu har da 'ya'ya, amma kai baka da maniyar yi. Shekaru fa ja suke yi son. Ka duba shekarunka 33, amma har yanzu baka da iyali. Ina son nima na ga aurenka, na ga 'ya'yanka. Kar fa ka manta kai kaɗai ne ɗana a duniya. Kai kaɗai nake da shi wanda zan samu jikoki daga gare shi. Ka tausaya min ko dan ni Arman, please. Numfasawa ya yaran shi ya ce ina wata matsala, ita ma momi za ta zo da wata. A fili kuma cewa ya momi karki damu, aure lokaci ne. Idan lokacin yayi za a yi. Kullum maganar ka kenan, aure lokaci ne, aure lokaci ne. Eh, aure lokaci ne, amma ana sa niyya. Kar ko kwata kwata baka da maniyar. Sau nawa ina tura ka kaje ka ga 'ya'yan 'yan uwa da abokanai na. Ƙarshe ma ka kunyata ni, kai wa yaran wulakanci. Kwantar da hankalin ki momi na, insha Allahu kwanan nan zan yi aure, ina da wacce nake so. Ita nake jira shi yasa. Hararar wasa ta dalla mace ta kullum maganar kenan, kana da wacce kake so kuma ka ki faɗa min sunanta. Yaushe ma kake kula yan matan da har zaka so wata son? Ko dai aljana ta aure ka ba mu sani ba. Dariya maganar momi ta bashi sosai ya ɗan dara ya ce yawan momi, ashe kin gane aljana ce ta aure ni. Shi yasa na mutu a kanta. To kin ga sha'anin aljanu sai a hankali. Domin kuwa kin san sai a hankali za ta rabu da ni. Ku ji an da kawai Allah ya raba ni da ita. Amma ki daina yin magana auren nan, kin san aljanu da kishi. Kar ta kullace ki ban momi. Fulo momi ta ɗauka ta cilla mai jin shirman na ɗan nata. Ta ce wato Arman ka ma maida ni kaka ko za ka gamu da ni jahili. Dariya ya tare da gocewa fulan da momi ta jefo mishi. Ya hanyar fita yana cewa sai an ji maman, sai na dawo. Yana fita masu tsaron sa suka yi wajen shi, dakatar da su yayi don bai fiye son yawo da su ba. Motar shi farasal kirar Benz ya hau. Kai tsaye gidan ne ya nufa. Yana shiga mai gadi ya buɗe mishi ya shiga. A lokacin Aira na kwance saman sofa. Ba bacci take ba, amma kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cike da damuwa. Ɗagowar da za ta yi suka haɗa idanuwa da shi. Haɗe rai ya ba sai. Haɗe ran da ya ba sai ya sanya ta mai da idanuwan ta ƙasa, gabanta na faɗuwa. Sai sauri ta mai da hawayen da suka zubo mata. Arman na zama ya gaishe da ina ta amsa tare da cewa wani Mujahid ina mahaifinka ya je? Kwana biyu bai leko ya gaishe ni ba. Ba a gari ne, na ji momi ta ce ya je gana a wani mitin. Ni ma tun na shigo ƙasar ba mu haɗu da shi ba. Yana magana yana satan kallon Aira da ta mai da idanuwanta ta rufe. Inna ce ta ce to Allah ya maido shi lafiya. Ni kaɗai a raina na ce lafiya Kabir zai kwana biyu bai zo ba. Shi da Arman bai ce komai ba, sai satar kallon Aira yake. Inna ce ta tayi ta ce ni dai na gaji da zafin nan, bari na fita waje na sha iska. Ta faɗa tare da ficewa farfajiyar wajen. Kamar jiran fitar ta yake ya taso tare da zama kujerar da Aira take. A hankali ya ce my cutie. Shiru ta kamar bacci take. Nan ko tana jin shi. Na san kina ji na dan idan ki biyu. Tashi za mu yi magana. Ba nan taso ba ta tashi don sai yanzu take ganin mai mishi da zai yi fushi da ita. Kalanta ya tsaya yanda idanuwanta suka yi jadir alamar ta sha kuka. Cike da damuwa ya ce kuka kika yi ko cutie? Kamar jira take nan take ta ƙara fashewa da wani sabon kukan. Jin kukan ta yake har cikin ran shi. Ai kuwa nan da nan ya haurar rashin ta da ƙyar samu ta rarrasu. Cike da damuwa cewa ya taba min ki? Shiru dai tana shashsheka kuka. Ganin shatin bulala a hannunta. Tun da dai a bakka da faran mace gashi nan ya dukan da aka yi mata ya fito. Cike da damuwa ya riƙe hannunta ya ce cutie, abu ya da ke ki ko? Gyaɗa mai kai tana hawaye. Sosai ran shi ya ɓaci don a duniya ba abin da ya tsana sama da ɓacin ran masoyiyar tashi. Balle ya ta kai ga taɓa lafiyarta. Wallahi da ba don shi ya haife ta ba da shi kaɗai ya san matakin da zai ɗauka cikin zuciyar shi. Haka yake faɗa. A fili kuma cewa ya ki rabu da ni. Cewa ya ki rabu da ni ko? Yana mushi kai ke tana hawaye. Dan son gwada ta ko tsoro zai sa ta iya rabuwa da shi ɗin ya sanya shi cewa cutie tun da abu baya son mu'amalar mu zan haƙura na daina zuwa. Wata irin zabura ce tare da rungume shi. Kamkama jikinta tamkar za a ƙwace mata shi. Tana kuka ta ce ka daina cewa haka dan Allah, ni babu mai raba ni da kai, ko mutuwa mata za ta ɗauke ni. Akuwa.
Sosai ya ji daɗin kalamansa, sosai ya ji daɗin kalamanta a cikin zuciyar shi. Dan san ƙara gwada ta yi sa cewa ba kya tsoron irin dukan da abu yake miki? Ba na son ana taɓa min lafiyar ki, shi yasa ni dukan shi baya mun komai. Ni dai ka daina cewa za mu rabu. Dama za ka iya rabuwa da ni? Ni ba zan iya jurar rashin ka ba. Ko abu zai kashe ni dai ina son ganin ka. Saboda tana shashsheka. Sosai ya ji daɗin kalaman taron shi, bubbuga bayan ta ya fara tare da lallashin ta. Ya haƙuri cutie, ni ma da wasa nake miki, ba zan iya rabuwa da ke ba. Mutuwa ce kaɗai za ta raba mu. Ki daina wannan kukan, kin ji? Ƙara rafewa ta yi tana jin lallashin da yake mata, domin turaren shi yana mata ganti ya wani bacci bacci take ji. A hankali ya ce, "Cutie, son jikinki ya yi yawa." Murmushi ta tana nan ce da ta ce, "Turaren ka ne yake man daɗi yaya. Ko kina so na kawo miki?" Cike da shagwaba ta ce, "Ka manta yaya, ka taɓa siyo mu, amma idan na fesa ba daɗi, a jikinka ya fi daɗi. To ya jarabawa? Da fatan kina mai da hankali." "Alhamdulillah, ina karatu sosai. Ya bani wayar ka ne giyam." Ciro waya ya tare da mika mata. Ai kuwa farawa ta tare da ɗaura kanta a kafaɗar shi. Idan ta faɗi ya mata dariya. Tun tana yi ta kaɗaya suka fara tare. Idan ya fara ta mai dariya, shi ma idan ta faɗi ya mata dariya. Idan kuma ita ta ci ta mishi gwalo. Ara ta manta da wani abu shi damuwa, don ita dama ɓacin rai baya zama a cikin zuciyarta. Balle kuma ga masoyinta a kusa da ita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.